Masu saurare, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan littafi mai suna Mijin Aljana, wanda dama mun taɓa saka shi a wannan channel tamu. Sakamakon matsala da ta samu ya sa muka goge shi. Yanzu kuma na yi alƙawarin zan sake saka muku dukkan littattafan da na goge a baya. Ga dai wannan kamar haka. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga shugabanmu kuma annabinmu mai cetonmu, shugaban halitta baki ɗaya, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata gare shi. To, a farkon littafin ya fara da cewa tana zaune ne a falo ita kaɗai. Babu kowa a gidan, gidan shiru sai waje da take jin wani irin kuka kamar kukan tsuntsaye, dukkan ta tsorace take. Shi yasa ta kamo TV channel MBC 2 domin ya ɗan rage mata zafi. Wani irin fim ne American horror take kallo a ciki mai matuƙar ban tsoro, duk a firgice take kamar ka ce ar ta saki fitsari a wando. Gashi ba dole aka sa ta kallon ba, amma ta ƙi tashi, sai razana take ita kaɗai tana kalle-kalle. Kun san fim ɗin horror ko ku da yawa ne ya balantana kuma ita kaɗai ga ta mace. Ji ta yi an shafe ta ta baya, ta yi saurin waigawa, amma kuma sai bata ga komai ba. A hankali ta koma ta juya ta ci gaba da kallon da take a TV. Wani mugun ƙara ne irin na razanar wannan ya daki dodon kunnenta, ta saki ihu, ta yi saurin rufe kunnuwanta, ta ɗan daɗe a haka. Sannan a hankali ta buɗe ido, sannan ne fa ta lura ashe a cikin fim ɗin ne aka yi ƙaran nan. Sannan ne ta ɗan samu natsuwa, ita dai ta ma rasa dalilin da ya sa ta ƙi kashe kallon ko kuma ta canza tasha. Ƙofar waje ta ji an buga kwankwan kwankwan ƙara sosai, sai da ta ɗan firgita. A zuciya ta ce, to menene haka? Ta san dai Al'amin mijinta baya dawowa war haka, domin yanzu ƙarfe 9 na dare, shi kuwa sai ƙarfe 10 na dare yake dawowa daga aiki. Ta tashi a hankali cikin sanda ta ɗan leƙa windo, abin da ta gani ne ya sa ta rusa uban ihu haɗe da yowa baya a guje. Wani abu ta gani a tsakar gida kamar mutum, mutum ɗin ma kamar mace da baƙaƙen kaya. Gashi duk ya barbaje a fuskarta, idanuwanta jajawur kamar garwashi. Kunnuwanta fato-fato, haƙora zaƙo-zaƙo duk sun zuro daga cikin bakinta, abin tsoro sai wanda ya gani. Abin da ta gani ɗin a tsaye yake cik baya ko motsi. Baya ta yi da gudu ta nufi ɗakinta, ta jawo ƙofa ta rufe gam. Garin sauri kuwa bata ma tsaya cire kiɗin ba, ta haye gado ta ja ƙaton bargo ta rufa, ta wani ƙudindini tamkar mage. A hankali ta ji an murɗe kiɗin an turo ƙofa. Ƙara ƙudindinewa ta yi, ko motsin kirki ba ta yi. Ji ta yi an ƙulle ƙofar an ƙara buɗewa, alamun dai ana wasa da ƙofar, ana rufewa ana buɗewa. Ita dai tana nan ko numfashin kirki ba ta yi don kar ta yi motsi a ji. Ji ta yi an kama abin da ta rufe da shi ana ja a hankali. Wata kalar shu'umar dariya ta ji ɗakin ya ɗauka baki ɗaya. Ha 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 ha. Wasu muryoyi da ta ji yana fita daga cikin muryar, daga baya kuma ta ji an ce, ha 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 ha. Ke ƙarya kike wallahi, baki isa ba, kin yi kaɗan. Domin Al'amin ya fi ƙarfinki, mijina ne, kuma ki sani cewa ba zan taɓa barinki da shi ba, domin mu aljanu ba kamar 'yan adam muke ba. Mu matan aljanu ba a mana kishiya, kuma ba za a fara a kaina ba. Ji ta yi duk ko'ina jikinta ɓari yake, sai karkarwa take, kuma duk jiɓi ya jiƙa ta sharaf kamar wacce aka zuba wa ruwa. Ha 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 ha, bari ki gani. Tana jin haka ji ta yi an kama bargon da ta rufe da shi an ja da ƙarfi. Ai kuwa firgigi ta tashi ta dafe ƙirji tana numfashi ɗaya-ɗaya. Haƙiƙa mafarkin da take yi ya girgiza ta, sai da ta gama ba gaske ba ne sannan ta ɗan samu natsuwa. Haka kuma ba ta yi wani addu'a ba ta tashi. Ka ji matsalarmu, yawancinmu ba mu cika yin addu'a lokacin da za mu kwanta ba. Kuma haka wasu idan suka yi mummunan mafarki ba su damu da yin addu'a ba. Bayan kuma akwai addu'o'i masu dama da Annabi ya ba mu rinƙa yi, filis 'yan uwa a daure a ringa kula. Haka ta tashi sumi-sumi ta shiga toilet ta ɗan watsa ruwa, sannan ta ɗauro tawul ta fito tana tsane ruwan gashin kanta da ɗayan tawul ɗin da ke hannunta. Ta je gaban miro, ta daɗe tana kwalliya tukun ta buɗe wardrobe, wasu haɗaɗɗun kaya na ga ta ɗauko ɗinkin riga da siket ta saka. Kayan sun yi mata kyau sosai, ba ma kamar rigar ta yi mata kyau sosai kasancewar rigar fara ce ita ma.
Kuma Yasmin ita ma ta kasance chocolate color ce, doguwa ce kyakkyawa, tana da hanci domin iyayenta gaba da baya Fulani ne. Sai da ta shirya tsaf sannan ta fito ta nufi kicin domin ta ɗauko abinci. Domin yanzu ƙarfe 1 na rana, Al'amin mijinta ya kusa shigowa cin abincin rana domin ƙarfe 1:30 yake zuwa cin abincin rana. Kafin ka ce mi ta ɗauko uwayen kuloli ta jibge a dining, sannan ta koma jikin socket ta ciro wayarta. Ita kaɗai dai a gidan sai ta yi nan ta yi nan. Nan take ta zauna ta kunna data ta shiga Facebook. Gabanta ne ya faɗi ganin wata mummunan halitta da ta cika mata sikirin ɗin waya. Abin ba kyan gani kallo, wato abin ba kyan kallo. Da sauri ta yi lock ɗin wayar ta rufe idanunta domin hoton ya yi matuƙar tsorata ta. Wani irin abu ne ta gani gashi nan kawuna sun fi a ƙirga a jikinsa, abin kamar jaki yake, sai dai shi baya da bindi, baƙi wul ne da shi abin.
Kuma kowane ido na jikin abin jawur da shi, gashi ne busu-busu da a jikin abin, abin da ya siffar tsoro. A hankali ta ɗago ido ta danna switch na wayarta tare da kauda ido daga kallon wayar, wai a nufinta don kan ma ta ga abin nan. Sannan ta juyo a hankali. Mamaki ya kama ta domin yanzu kuma wata hoton Balarabiya ne ma a gun. Kasancewar home ɗin Facebook ne, duk nan post ɗin mutane yake zuwa. Dube-dube ta kama yi na novel ɗin da za ta karanta. Wajen ƙarfe 1:30 ya shigo gidan. Ya yi sallama da fara'arsa, sauri ta rungumo shi tare da ɗora mai wasu hot kiss a kumatunsa ta wani shagwaɓe mai. Shi ne sai yanzu za ka dawo ko? Shi ma ya kamar yadda ta yi ya ce, to da yaushe kike so na dawo? Ta kalli agogo tare da cewa ka ƙara minti 4. Don haka sai na yi ma hukunci. Ya ɗan zaro ido ya ce, a kan minti 4n ne ma sai an yi min hukunci? To shi kenan, ina jira a yi min hukunci. Ta ce, to ka san cewa laifinka kaɗan ne, don haka hukuncinka ma kaɗan ne. Hukuncinka kawai ka ɗauke ni daga nan ka kai ni dining. Daga nan kuma sai a ida sa yanke ma hukuncin. Kafin ta rufe baki ji ta yayi sama da ita. Nan take ya ɗauke ta camar tamkar 'yar bebi ya wuce da ita zuwa dining. Ya ce, to wannan hukuncin gaskiya ya min daɗi, dole ma gobe in ƙara makara, ya faɗa yana kallon fuskarta.
Irin ɗan kukan shagwaɓan nan ta yi tare da cewa, wallahi kar ka je ka daɗe gobe, ka ga dai ba na iya cin abincin ba tare da kai ba sahibina. A daidai lokacin suka ƙarasa dining ɗin ya ajiye ta a hankali. Kallon ta yayi ya ce, kin ma isa ki ci abinci ba na nan? Ai da idan na dawo ba zan ci abincin ba. Ya ɗan tsuke fuska. Kukan shagwaɓa ta fara yi har da ɗan hawayenta. Ni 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 tana buga ƙafa. Please yaya Alamin, wallahi wasa nake maka. Ta fara kuka ciki ciki. Da sauri ya taso daga kan kujerarsa ya zo ya rungumo ta tana tsaye. Haba my sweet, me yasa kike kuka? Ba fa fushi ne ba, wani abu kawai na tuna shine na jawo shi, ɗago fuska ki kalle ni. Sannan ta ɗago tana kallonsa, harshe ya sa ya fara lashe hawayenta. Wani irin abu ta ji yana yawo a jikinta, don haka da sauri ta rufe fuska tana murmushi. Ya ce, mai yanzu hawayen ma rowarsa ake yi min? Ba haka ba ne, abin da ta ce kenan ya sake ta daga rungumar da ya mata. Ya ce, to shi kenan, zuba mana abincin. Ba gardama ta ɗauki filet ta fara zubawa. A filet ɗaya ta zuba musu abincin, taliya ce da miya sai farfesun kaji da dambun nama a gefe. Yasmin ta iya girki sosai. A baki ta fara bashi abincin nan fa ya fara surutai yana ta yaban abincin nata. Haka dai suka ciyar da junansu sai da suka ƙoshi sannan ta jawo jug ta zuba mai kunun aya mai sanyi wanda aka haɗa da madara da kwakwa. Al'amin dan daɗin kunun ayan nan sai da ya ƙwari cikinsa. Yasmin kuwa ta hau mai dariya ganin yadda yake nishi da ƙyar ya ci da yawa. My husband, ko dai in ɗauke kan kai ka ɗaki ne don na ga kamar ba za ka iya tafiya ba. Abin da ta faɗa kenan ya ce, wannan abincin naki ai ba ni ba kowa ya ɗanɗana dole ne ya ci da yawa. Wai kura a kasuwar nama, ta ce yau sai na ci na ji babu waje. Dariya Yasmin ta yi lokacin da ta kwantar da kanta a kan ƙirjinsa tana dariya ta ce, ya za ka ga kura a kasuwar nama, ai na san ba saya za ta yi ba, don haka kuwa dole ne za ta yi zari. Dariya suka yi baki ɗayansu. Kursiya ce a tsaye a gefensu
Gashi busu-busu a fuskarta, ba a ganin fuskarta ta ma saboda gashi da ya rufe. Baƙaƙen kaya ne a jikinta, jini na ta malala a jikin kayan nata. Ranta ya yi mugun ɓaci ganin Yasmin da Al'amin da ta yi rungume da juna. Yasmin kamar an ce ta juya wajen, tana ɗaga kai ta kalli wajen sai ta saki wani uban ihu. A da ƙarfi. Nan take ta rufe idanuwanta ta fara karkarwa. Al'amin da shi ma ta ɗan firgita shi ya tambaye ta, "Mene, mene yake faruwa?" Yana tambayar ta a firgice. Ba ta yi mai magana ba sai ma ƙara shigewa jikinsa da take yi tana nuna wani ɓangare na cikin falon da hannunta. Juyawa ya kalli gun da take nunawa amma bai ga komai ba. Tambayar ta ya kuma yi, "Mene ni ban ga komai ba, me ya tsorata ki?" A hankali ta ɗago ta kalli wajen, wayan babu komai. Tuni Kursiya ta bar wajen. Yasmin ta ce, "Wallahi wata mata na gani abun tsoro sai jini ke ta fita daga jikinta. A daidai can wajen," ta nuna wajen. Murmushi ya ce, "Tsorata dai kawai kika yi malama, babu kowa a gidan nan sai mu biyu. Kin ga tashi mu tafi ɗaki mu kwanta." Tashi suka yi har lokacin manne da juna suke. Ta wani maƙalƙale shi sai ka ce za a ƙwace mata shi. A haka suka shiga cikin ɗakin baccin nasu. Nan ciki kowa ya tuɓe ya sa kayan bacci. Tun a tsaye suka fara aika wa juna kiss kala-kala. Ta ko'ina suke kissing ɗin junansu. Ɗaukar ta yayi camaka ya ɗora kan gado suka ci gaba da romantics. Abin ya ƙara ba wa Kursiya haushi, hakan ne ma ya sa ta sake fitowa. Yasmin da tuni ta lula kogin ƙauna idonta a rufe yake. Tana jin wani daɗi na shigarta. Saboda yadda Al'amin ɗin ke sarrafa ta yana romantics ɗinta. Buɗe idon take da wuya ta ƙara sakin wani ihu da sauri Al'amin ya sake ta ya miƙe zaune. "Yasmin, wai lafiyarki kuwa, me haka kike yi ne? Tun ɗazu kike ihu." A rikice ta ce, "Wallahi wani abu na sake gani." Tsaki ya ja. "Wallahi ke dai kin cika tsoro." Ta tayar mai da fitina amma dole ya haƙura domin ita ta ce bacci ma take ji. Falo ya koma ya ɗauko wayarsa da ke maƙale a jikin caji. Data ya buɗe ya koma ɗaki lokacin message sun gama shigowa nan fa ya fara dube-dube yana duba saƙonnin da ke shigowa wayar tasa. Baƙuwar namba ya ga an turo mai saƙo har uku. Nan take sauri ya buɗe. Abin da aka rubuta a ciki: "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ya angona masoyina. Angona, ko ka manta da ni ne? Na ga duk yau baka nemi amaryar taka ba a cikin group. Hakan ne ma ya sa na biyo ka private sahibina. Ko dai baka shirya kai amaryar taka gidanka ba ne?" Murmushi Al'amin ya yi nan ya shiga tuna abin da ya faru da shi jiya da daddare a cikin wani group da ya join jiya mai suna Masoya Zalla. Al'amin bai san ko group ɗin su waye ba, bai san ko 'yan ina ne masu group ɗin ba. Kawai join ya yi ta wani link da ya gani a Facebook. Jiya suka yi wata gasa a kan Kursiya kuma shi ya ci gasar. Abokin gasar kuma nashi, wato abokin gasar tashi saurayin Kursiya ne, soyayya suke da shi sosai. Sai jiya take cewa bai iya kalaman soyayya ba, idan ta samu wani wanda ya fi shi iya kalaman soyayya wallahi canzawa za ta yi, shi za ta aura. Nan fa hankalin duk 'yan group ɗin ya karkata ya dawo kan Kursiya. Nan ne Al'amin ya samu daman kutsa kansa domin ya ƙware a fannin soyayya. Ya iya tsara kalaman soyayya masu daɗi. Al'amin da ya ji wannan dirama kawai sai ya kutsa kai, abin da ya fara cewa shine, "Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, da fatan na same ku lafiya 'yan wannan group ɗin. Wato a gaskiya na yi farin ciki da kasancewa ta memba na cikin group ɗin nan naku, kuma na ji daɗin maganar da kika faɗa Kursiya. Don haka ina fatan sarauniyar nan kuma gimbiya farin wata shakallo sha yabo da kirari za ta yadda kuma ta amince in shiga wannan gasar domin gwada sa'a ta nema." Ekon ɗin murmushi Kursiya ta sako mai tukun ta ce, "Muna maraba da kai baƙonmu, kuma ƙofa buɗe take in dai za ka iya, ai ga fili nan ga kuma doki." Kowa na cikin group ɗin bai yi gangancin shiga gasar ba sai Al'amin, don haka aka umarci kowa ya yi shiru. Dursum da Al'amin da kuma Kursiya kawai ake sauraro.
Al'amin ne ya fara da cewa, ya ke masoyiyata mai zaƙin suna da ya zarce na zuma. Zan so ki amince min ki bani fidiya farfaɗar zuciyarki ko da wajen daidai inda allura ne kawai za ta iya tsayawa. Ni kuma zan baje koli in nuna miki tsantsar tsagwaron so da ƙauna da kulawa. Na kuma mallaka miki zuciyata, zan samar miki da farin ciki a cikin rayuwarki. Kallo ɗaya na miki na gane cewa ke ce matata uwar 'ya'yana. Sanki ya riga ya mamaye dukkan garuruwa da ƙauyuka da ke faɗin zuciyata. Buƙatata shine ki so ni kuma ki yarda da ni, zan riƙe ki amana. Ko da jin haka duk 'yan group kowa ya saka alamar good. Yanzu suna jiran Dursun ne. Ai kuwa ba jima ba Dursun shi ma ya turo nasa kamar haka. Assalamu alaikum masoyiyata, kin dai san ina son ki, kuma duk wanda ya shiga tsakanina da ke ni ne ajalinsa. Ke ko da kuwa 'yan uwanki ne ko ma waye a duniyan nan, wannan alƙawari ne kuma ke tawa ce, ba na son fushinki. Ba zan bar duk wani wanda ya ce yana son ki sakab ba a faɗin duniyan nan. Idan kuma kika juya min baya za ki san kin yaudari Dursun. Ke, wato ke kin fi kowa sanin ina son ki, ina ƙaunar ki, ke ce rayuwata. Ke nake gani ina jin daɗi, ke ce fitila mai haske duniyar da ke cikin zuciyata. Idan na wayi gari ban ji sautin ki ba a ranar wuni nake babu sukuni a tare da ni. Idan na rufe ido na ba abin da nake gani sai hoton kyakkyawar fuskar ki. Kar ki bar ni Kursiya, sunanki shine abin ambatona, ina son ki, ina son ki, ina son ki. Kursiya abin ya ɗaure mata kai a ciki ta rasa na zaɓa domin kowa ya yi bajintarsa. Sai dai Dursun ya yi baƙaƙen maganganu. Ko da yake da a cikin so ne. Ko da yake da a cikin so ne. 'Yan group aka tambaya akan waye ya ci gasar nan, dukkansu suka ce ai 50-50 ne, sai dai a sake yin wata. Ai kuwa ba tare da ɓata lokaci ba Al'amin ya shiga typing kamar haka. Ya masoyiyata, ki kwantar da hankalinki. Ni naki ne ke kaɗai Kursiya, sanki ya mamaye dukkan faɗin zuciyata, ya zama bishiya ya yi jijiyoyi a cikin zuciyata. Kursiya, sanki ya zama sauro ya hayayyafa, ‘ya'yansa sun warwatsa cikin duniyar zuciyata. Duk wanda ya ce zai haɗa su ya haɗu da babban aiki, balantana kuma ya ce zai cire su domin sun zama jini da hanta Kursiya. Ba zan taɓa mantawa da ke ba a rayuwata, ba zan bar ki ba, soyayyar da nake miki bana wa kowace ‘ya mace a doron duniyar nan. Nakan raba dare ina addu'a da nafila da zikiri duk akan Allah ya mallaka min ki a matsayin matata uwar ‘ya'yana. Ba na son kukanki, ba zan yadda wani abu ya ɓata miki rai ba. Ba zan miki kishiya ba, ke ɗaya ce my only one in my house Kursiya. Zisa na kalla ƙawata marubuciya na ce, wannan yana da hankali kuwa daga haɗuwa yau yake mata irin wannan kalamai? Harara ta daka min ta ce, ai duk mazan net haka kuke, sai ku yi ta wa mace kalamai na ƙarya. Ta murguɗa baki. Dursun ne ya fara typing kamar haka shi ma yana mai cewa, aminci, annashuwa, jin daɗi da natsuwa tare da kwanciyar hankali su tabbata gare ki ya nurin zuciyata. Yanayin sanyi yakan sa mutane su ringa rufa da bargo, wasu kuma su shiga ɗaki. A ɗakin ma sai sun rufa, amma ni son ki shi yake zame min bargo a lokacin sanyi. Kyawunki ya zarce misali, tafiyarki abar koyi ce. Murmushinki na sawa in fita hayyacina. Tsabar iya kwalliya kuwa daga an zo kan tawa sai dai a yi baya. Takawarki lafiya 'yar toron giwa, gaba salamin baya salamin 'yar sarkin aljan. Dole a yi miki biyayya ko a sha wahala. Tawa ɗaya tamkar dubu. Damisa ba kya son kallon raini, kin taho maza sun kauce, wa zai tare gabanki yau ya kwana ƙiyama? Sonki shine gaskiya cikin zuciyata. Kallonki na sawa in fita duk damuwar da nake ciki, idanuwanki farare ne tas abin sha'awa. Kar ki bar ni, ki so ni gimbiya Kursiya. Zaro ido muka yi muka kalli juna ni da marubuciya Zisa na ce, bari in gyara zama in ji yadda za a yanke hukuncin nan, shin a cikinsu wa zai ci? To fa.